Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kowa fatan alkhairi. Kuna tare da ni Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. So yau ma muna ɗauke da wata fa'ida muhimmiya wacce za ta amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. A yan uwa, idan mutum a misali ya riski kansa a cikin wata ni'ima a sha'anin rayuwa kuma yake so Allah ya dawwamar masa da wannan sitirar, to a wani irin aiki ya kamata mutum ya dinka yi wanda za a samu dawwamar sitira? Abubuwa ne guda biyu ake: akwai aikin Fatihatul Kitabu da ake yi, akwai kuma aikin hasbunallahu wa ni'mal wakilu da ake. So shi aikin Fatihatul Kitabun a ya ce ake ana karanta Fatihatul Kitabu complete a 313, ko kuma duk bayan sallar magariba ka dinga karanta kafa 40, ko kuma ka ɗauki alhamdulillah alhamdulillah 4444, sai kuma hasbunallahu 4000 da ake karantawa a kowace rana. So wannan aikin, duk mutumin da ya lizimci wannan aikin, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a samu mudawwamar sitira, kuma za a samu dafa'i, za a samu raddi idan ma aikin ya kama gangar jikin wato wanda yake aikatawa. So muna fata Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.